Shirin nazarin siyasa.
A matsayin mu na 'yan Najeriya, mai girma shugaban ƙasa, fice-ficen gaskiya yayi yawa, ba za mu ɓoye ma ba, dole mu fito mu gaya ma gaskiya.
Kiran da muka yi su halin Kazaure sun amsa, domin ga titin da ya taso daga Kano zuwa Maiduguri an fara zuwa ana kirgira muka na ana aunawa.
Ba mu bane 'yan Najeriya, shugabanninmu su ne 'yan Najeriya, mu kuma almajiransu, a almajiran ma masu cin kanzo.
Jama'a assalamu alaikum, Shawani Umar ɗan Kano ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na nazarin siyasa, shirin da kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Duk dai a cikin tashar tamu ta News Live Radio and TV. Ana ci gaba da musayar ra'ayoyika game da tafiye-tafiyen aiki da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi zuwa ƙasashen ƙetare, inda ya shafe kimanin kwanaki 22 cikin watan da ya gabata na Janairu, yayin da ya kai ziyarar aiki ƙasashen Faransa. Bayanai sun nuna cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya halarci taruka mabambanta a ƙasar Faransa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Turkiyya, inda ya gana da shugaban ƙasashe da manyan jami'ai. Kazalika ya ƙulla yarjejeniya a ɓangarori da dama waɗanda suka shafi ci gaban ƙasa. Sai dai ziyarce-ziyarcen na shugaban ƙasa sun jawo cece-kuce daga wasu jam'iyyun hamayya da ƙungiyoyin fararen hula, yayin da wasu ke ganin bai dace shugaban ƙasa ya kwashe lokuta masu tsayi a ƙasashen waje ba, musamman a dai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubale da dama a cikin gida, kama daga matsalolin tsaro da tattalin arziki. To koya masanan ke kallon waɗannan tafiye-tafiye? Ga Dr. Abubakar Salihu, masanin kimiyyar siyasa da gudanarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Shugabanci ba abu bane ba da shugaba zai zo na ba ya dankare guri ɗaya ba. Shugaba na shiga ne ya fita, je wannan ƙasan ya je wancan ƙasan, ba dan wai zai je ko wani yawon shaƙatawa ba, ya je ne nemo hannun waɗanda za su saka hannun jari tan a cikin tattalin arzikin ƙasa. Kamar shi shugaban ƙasar Najeriya da wancan watan da ya wuce ya yi kwanaki 8 kacal a Najeriya, sannan kuma kwanaki ya yi kwana 22 ya bazama ya fita. Ai ba kawai ya fita ba ne shaƙatawa ba, ya fita ne neman waɗanda za su saka hannun jari a watan tattalin arzikin ƙasan. Sannan kuma shi wannan abin abu ne mai kyau, saboda ba ƙasan da za ta iya ci gaba ita ɗaya tilo, a dole tana buƙatan agaji da kuma taimakon wasu ƙasashe har ta ci gaba. So shi yasa shi shugaba dole ya bazama ya fita in har ana son ci gaba, ya fita ya je ya nemo waɗanda za su investing kenan a ƙasarsa. So haka ake yi. Kamar yanzu cikin fitan da ya yi, ya je ƙasar Turkiya, suka zo na da Erdogan, aka ƙulla halaƙa sosai mai ƙarfi, wacce wannan halaƙan tsakanin Najeriya da Turkey zai kawo ci gaba sosai matuƙa, wanda muna gani. Sannan ba da daɗewa ba da Saudi Arabia ma ga wani halaƙa da aka ƙulla na watan ɗiban ma'aikata haka, da kuma yanayin ma'aikatan da za su zo ko kuma daga Najeriya su je can suna aiki a watan Saudi Arabia. Nan ma wani abu ne da aka ƙulla mai gaso. Idan ba a wannan fitan duk ba za a ci ma wannan watan shi ci gaban ba ko development ba. Sosai da fita shi shugaba ana so ne daman ya fita ya je ya nemo. Wani lokaci arzikin sai an fita ne, ba zuwa zai yi ya sami san ba.
Dr. Abubakar Salihu, masanin kimiyyar siyasa da gudanarwa daga Jami'ar Bayero. Tuni dai 'yan jam'iyyun siyasa, musamman ma jam'iyyar APC mai mulki, ke bambanta ra'ayoyinsu game da irin waɗannan tafiye-tafiye da shugaban Najeriya ke yi, inda wasu ke ganin daidai ne, yayin da kuma wasu ke bayyana rashin amfanunsu. Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan daga jam'iyyar shugaban ƙasa ta APC a jihar Kano ya leko wannan fili, inda yake bayyana amfanin da waɗannan tafiye-tafiye za su kawo wa Najeriya ta fannoni daban-daban.
To ga tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa yake, wanda al'ummar ƙasa suna ganin cewa tafiye-tafiyen ba su da alfanu. A matsayinka na ɗan jam'iyyar shugaban ƙasa, me zaka ce?
To ai ka san shi yasa kullum muke cewa gwamnatin Ta riƙa wayarwa da mutane kai domin sanin abubuwan da ita kanta gwamnatin take ciki. Baka da yadda za ka ce tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa suke ba su da alfanu. Tafiya ce ta ƙulla alaƙa, waɗansu alaƙoƙin sun shafi harkokin tsaro, wasu harkokin kasuwanci, wasu harkokin da suka shafi ma 'yan Najeriya da suke a waɗansu ƙasashen. Irin waɗannan tafiye-tafiyen su ne suke kai shugaban ƙasa irin waɗannan ƙasashen. Illa iyaka ka san tun da ƙasar ce Najeriya ga kuma yadda take, kuɗaɗen da ake ganin ake sawa gurin wannan tafiye-tafiyen su ne al'umma suke ganin kamar kuɗaɗe ne waɗanda ba abu ne da ma ƙwaƙwalwa za ta ɗauka ba. Illa kawai dai ya kamata a ce shi talaka in an ce masa ga abin da za a yi, ya ga alfanun wannan tafiye-tafiyen a kwanan abincinsa. Ba wai kawai abu ne da ya shafi kawai a je a zauna kamar yadda ake faɗa a sha shayi kawai a taso ba. A'a, talaka ya ga cewa an tafi an kullo alaƙar tsaro da ƙasar Rasha misali, ko ƙasar Germany, ko yanzu haka ya je Turkey, a ga cewa an taho da al'ummar Najeriya wani abin da zai shafe su kai tsaye. To shine talaka zai ce wannan tafiye-tafiye da shugaban ƙasa suke yi suna da alfanu.
Comrade Abdullahi ɗan garin nan daga jam'iyyar APC. Fitarsa ke da wuya muka karɓi bakuncin mataimakin shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano, Aminu Ayagi Tudun Fulani, wanda ke ganin baikin waɗannan tafiye-tafiye da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke zuwa ƙasashen ƙetare.
To gashi shugaban ƙasa yana yawan tafiye-tafiye wanda ake ganin cewa kamar tafiye-tafiyen ma ba su dace ba. Me ra'ayinka matsayinka na ɗan jam'iyyar shugaban ƙasa ta APC?
A matsayina na ɗan Najeriya kuma ɗan jam'iyyar shugaban ƙasa wanda nake riƙe da kujera ta mataimakin shugaban matasa na ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, hakikanin gaskiya shugaban ƙasa wata tafiya ana ganin alfananta, wata kuma ba a ganin alfananta. Amma a matsayin mu na 'yan Najeriya, mai girma shugaban ƙasa fice-ficen gaskiya yayi yawa, ba za mu ɓoye ma ba, dole mu fito mu gaya ma gaskiya. A tsaya a taimaki al'umma, a samar da zaman lafiya, a samar da harkar ilimi, a samar da harkar cimaka wacce 'yan Najeriya suke cikin nishiru kai takumi. Babu abin da zai baka al'ajabi irin mabarata da suka yi yawa musamman a arewa da rashin karatun yara. Mai girma shugaban ƙasa, a tsaya a inganta 'yan Najeriya domin muna so mu ci zaɓe ne kan 12 na rana. A matsayin mu na 'yan jam'iyya mu ma an ban mu ƙwarangwal, ba taimakon mu ba komai, kawai da ƙaunar jam'iyyar da taimakon jam'iyyar muka yi, amma mu an ban mu a bara a kufai. Yana da kyau a tsaya dai a taimaki al'umma.
Tafiye-tafiyen da yake suna haifarwa da ƙasa ci gaba. Me yasa ba za ku bar shi a ce yayi wannan tafiye-tafiye?
Ai ci gaban mai haƙar rijiya ne, kuma iyakai ci gaba ne ga ƙasan da suka je suka zauna, domin duk ƙasar da shugaban ƙasa ya je ya zauna, majority za ga suna so su shigo su investigation ko su yi wani abu dai da za su mori arzikin ƙasar mu ta Najeriya. Domin mu Najeriya Allah ya yi mu masu arziki wanda ƙasashen duniya ma suna alfahari, suna cin gajiya. Mu fa 'yan Najeriya muna zama a matsayin na 'yan Najeriya ne, amma a matsayin mabaratan Najeriya muke. Ba mu ba ne 'yan Najeriya, shugabanninmu su ne 'yan Najeriya, mu kuma almajiransu, a almajiran ma masu cin kanzo.
Aminu Tudun Fulani, mataimakin shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano. Duka dai akan waɗannan batutuwa na tafiye-tafiyen shugaban ƙasa zuwa ƙasashen ƙetare, Anas Haruna Muhammad, kakakin jam'iyyar adawa ta PDP ta jihar Kano, ya leƙo wannan fili, har ma yake bayyana cewa bai ga alkhairi ko kaɗan a waɗannan yawaice-yawaicen da shugaban ƙasar Najeriya ke yi ba, saboda ya ce Kukan Kurciya jawabi ne ga mai hankali.
Duk wanda ya san me yake yi kuma mutum mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, babu alkhairi a yawace-yawacen da shugaban ƙasarmu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi. Misali, akwai matsaloli da yawa wanda muke da su a ƙasarmu, kamata yi a ce shugaban ƙasa ya mai da hankali akan wannan matsalolin, yaya za a magance su. Akwai rashin tsaro da yake addaban mu jihohinmu na arewa, gashi kuma har abin ya fara shiga kudu. Akwai matsalar wutar lantarki, yajin aiki yau, yajin aiki gobe, gashi nan mutane ana cikin ma mawuyacin hali, abinci ma yana gagare su su saya. To menene yake jawo waɗannan abubuwan? Yanzu misali, akwai ma'aikata waɗanda suke na FCT kenan, Abuja, babban birnin tarayya Abuja. Wike, Nyesom Wike ya riƙe musu albashinsu da arrears ɗinsu over 5 months, wata 5 ya ƙi saki. So yanzu shugaban ƙasa ya dawo shekaran jiya, me ya kamata ya yi? Wannan case ɗin har yanzu su ba suna gida, ba sa fita aiki. Gari irin Abuja a ce ba a biyan mutum, a riƙe mai albashi wata 5, kuma sannan a ce wai wannan gwamnatin tana jin kan talakawa ko tana jin kan waɗanda suka zaɓe ta. So gaskiya ba mu ga amfanin wannan yawace-yawacen da shugaban ƙasa yake yi ba.
Da Da kalaman Anas Haruna, kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kano ne kuma za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Sha'awanatu Umar ɗan Kano, News Live Radio and TV.